Aikin banza, aikin wofi. Ka sa duk kwaɗin da zaka siyo ya Allah lalata maka. Duk kwaɗin da zaka siyo ya Allah lalata maka. Tun shekaran jiya, tun shekaran jiya ina nan ina zo ina ta abun nan din kwaɗin nan har yanzu ya ki buɗuwa. Aikin banza, aikin wofi. Gashi kai. Inna lillahi. Yanzu na zan je in karɓo saya in gina abin nan.
Kai kai mutumin. Malam. Ya aka yi ne kana taɓa ɓatu tun daga can nake jiyo kanka nace to wannan waye taɓo shi?
Kaga kwaɗo ne nake ta ƙoƙarin buɗewa. Tun shekaran jiya nake ta ƙoƙarin buɗe kwaɗon nan ya ki buɗewa. Da yake ka san ba na gari ai.
To ai wannan kwaɗo da kake buɗe yake buɗewa.
Eh.
To ai wannan kwaɗon ba zai buɗu ba. Saboda wannan kwaɗon tun zamanin Sardauna yake.
To an lalata yi. Ka san ina nan sai wasu aljanu suka zo suka same ni suka ce akara maka Allah muna son zaka yi mana rabon gado, ana ta samun matsaloli. To shine na je can sai da na yi sati ina can na yi musu rabon gadon, wannan na bashi haƙinsa, wannan na bashi haƙinsa. To shine yanzu suka rako ni na dawo kuma kaga dan wulakanci an zo an lalata mun kwaɗa.
A'a, zai yanku. Ni din ma yanzu da wata matsala ce take tafe da ni.
Me yake tafe da kai?
Wato abokina.
Eh.
Abin ne ban mamaki kuma kai na kulle. Ashe wai sanyi da ake yi.
Eh.
Ba iya mutum kawai ke takura ba, ashe har da dabbobi.
Sanyi.
To, ina zaune na ga akuya ta zo kaina ta yi haka. Ta gwalalo min idanuwa. Na kaura kaina. Ni na ci dusa take so ko ruwa.
Eh.
Na kore ta tafi, kawai ta ƙara dawowa.
Ta.
Sai ta tsaya ta yi min haka. Kawai sai mai ɗaki na.
Eh.
Take cewa wannan tinkiyar me take so ne akuyan nan? Kawai sai ji akuyan nan ta ce wai bargo.
Akuya ce tace bargo.
To shine nace bari in fita in je in dan duduba ko Allah zai sa zan je gun Malam Ali mai magani.
Eh.
Ka san shi mutum ne mai yawan tara baki.
Gaskiya ne.
Ko Allah zai sa ya dan yana da dan guntun bargo nan ya bani ba ta
To in an jima ka zo ka karɓi tsarabarka. Wannan aljanun da ne musu rabon gado ai ni ma sun bani dan wani abu. In an jima ka zo ka karɓi naka.
Eh, tabbas.
Eh.
Ta tabbata su suke ma subscribing a kwakwalwarka.
Ka zo dai ka karɓi naka.
Ha, ai na yadda na zan zo karɓa. Dama an ci aljanu ne suke ma subscribing a kwakwalwarka. Eh, si ma lakin.
Ni dai na san ba mutane kaɗai ne nake wakilci ba, ina aljanu wakilci. Aikin banza, aikin wofi, ɗan gizuwa. Ai akuya ce wai za ta ce wa bargo saboda ya raina mutane hankali ya.
Me kake cewa ne? Na ji kama kana in dawo.
A A ni ba da kai nake ba, kawai wani rainin hankali na ji wanda ba zan iya jurewa. Akuya ce da kanta za ta ce bargo saboda ka raina min hankali.
Yanayi ne na mukumukun sanyi. Kuma ban ma gaya ma ba.
Eh.
Ka san China yanzu sun fito da wani sabon salo.
Eh.
An ce garinsa akan ruwa yake.
To.
To matsalar da take faruwa yanzu, ka san su ba a yi musu cin hanci.
To.
To shine sai suka sa wata doka. Duk mutumin da ya ci kuɗin ƙasar su, abu ɗaya za su yi mar, za su karkata ƙasar ya haɗu, sai su mai da ƙasar su.
Tafi ka bar mun ƙofar gidana.
To ka ji yadda suka yanzu.
Tafi ka bar mun ƙofar gidana.
Ka ga ka faɗa masallaci.
Tafi ka bar mun ƙofar gidana.
Na gode sosai.
Ɗan rainin hankali, wa'annan in suka yawaita a gari ba za a yi mana ruwan sama ba. Duk wani albarkatu ba za mu same su ba. Gahi muna ta addu'a ruwa ma ya zo, har yanzu kayan amfanin gonar mu sun fara ƙonewa. Aikin banza, aikin wofi. Ko mutum ya girma bai san ya girma, he haba.